Buhari ya taimaki al'umma sosai, amma duk waɗanda an zagayar su, yawancinsu gabaki ɗaya sun ci amana shi. Mu da an waje mu mun san sun ci amana shi. Kuma Allah zai isa ma Buhari akan waɗannan mutanen. Akwai da yawan su waɗanda suna tare da jam'iyyar adawa, sadda ina tare da jam'iyyar adawa sun san da na san muna hulɗa da su ina jam'iyyar adawa. Sun san kansu kuma suna na tare da gwamnatin Buhari din, kuma suna cutar da gwamnatin Buhari din, kuma sun san na sani sun sani. To ta ya za mu bari bayan mun san da ƙarya aka te aka faɗa mashi mu yadda da waɗannan su zalunce shi? Ba zai yi ba. Shi so in kana so mutum ka so shi tsakaninka da Allah, sannan ka yi abin da ka san da za ka kare shi ko ya sani ko bai sani ba. Wannan shine gaskiyar magana. Duk gidana inda adda kuɗi na ba da bani ko su ta kotu su samo takarda, na ce su duk gidana da suka sani su tahi su fasa shi, na ba su umarni su ɗauki kuɗin. Ni na rubuta takarda da hannuna, na tura ma chairman na EFCC, na tura ma inspector general na police, na tura ma ICPC, na tura ma director general na SSS. Ni na sa lauya na rubuta wannan takarda, Mike Ozekhome, na ce duk wani gida da suka yi ko su su nemi izini na kotu ko jami'a a tai a fasa gidan, duk abin da aka gani a ɗauka. Na ji maganar da ministan shari'a na Najeriya ya cewa za su bi umarnin kotu. To kaga tunda za su bi umarnin kotu, a kaga ta kotu ta ce a ci gaba da unhwani da tsohin kuɗin. Sannan umarni ne na kotu, ai ba umarni na ba ne. Kuma alhamdulillah abin ya aiki, domin yanzu kaga Zamfara ɗazu na zagaya ana karɓar tsofaffin kuɗi, masu sana'a, masu kaga mutum 2,000 3,000 yana da su zai taya sai kayan miyar shi je sai kayan miyar shi taya. To inda ba a yi wannan ɗin ba da wani sai wata kashe. Yanzu ɗazu na je na ga asibiti, saboda babu kuɗin, mutanen babu su da wata hanyar kuɗi, kuɗin da agari suna account, ya je account babu kuɗin, Allah ya ma mamashi rasuwa saboda babu kuɗin da za a yi aiki. Yana so ya biya kuɗi babu, ya je banki babu. So duk akwai irin wannan, inda ita bankin babban bankin ƙasa ya mai da kuɗin nan akwai su cikin bankuna, mutum ko 20,000 20,000 ne in kana ya ɗaukar su dai lahiya lau, to shikenan za a yi. Sannan kanta da ake magana ana ba da kuɗi a kanta duk ƙarya ce, babu. To kaga shi shugaban ƙasa bai san da cewa ba a samun kuɗin gaba, amma mu gwamnoni da a cikin garuruwa mu mun ka san halin da al'umma suke ciki. Amma shi ce abin da za a faɗa mai daban, mu abin da a ƙasa nan mu kuma daban yake.